Wannan ra'ayin akwai amsoshi da dama da malamai suka bayar a kansa, cewa ba ra'ayi ba ne da yake kan daidai. Me yasa? Dalili na farko shine akwai abun da malamai suke cewa wujdani, ma'ana mutum ya koma zuwa ga kansa. In ka koma zuwa ga samuwanka, ka koma zuwa ga kanka, a cikinka, a ɗabi'anka, a halittanka, zaka ga cewa zaka ji cewa wannan ilimin da mun yi bayani a darussan baya akan abun da yake shafi al-ilmul huduri da ilmul husuli, wanda mun yi bayani akai, ba buƙatar mu tsawaita wurin maimaita shi. Don haka ilimi husuli, ka ga abu, ka ji abu, ka shinshuna abu da sauransu, duk wannan ilimi ne husuli, da haka shi yana iya kuskure. Amma ilimi huduri fa, misali yunwa, kana jin yunwa ko ka taɓa wuta ka ji zafi ya ƙona ka, wannan ilimi ne, wannan zafin da ka jin kai ilimi ne huduri. Rashin lafiya ilimi ne huduri. Ilimi huduri kuma malaman ma'arifa sun bayyana cewa baya taɓa ɗaukan kuskure. Da haka ilimi huduri baya karɓan kuskure, baya kuskurewa. To in mutum ya koma ƙashin kan kansa zai ji kamar yadda in yayi rashin lafiya yake jin wannan rashin lafiyan, in ya ji yunwa yake jin wannan yunwan, in ya ji zafi na wuta yake jin wannan zafin, in ya ji sanyin ƙanƙara yake jin wannan zafin, da irin wannan ilimin kuma zai ji cewa yana da zaɓi akan ayyukansa. Mun sani kuma ilimi huduri baya kuskure. Haka yanzu in na ga dama in yi magana, in na ga dama in yi shiru, ina da zaɓi akan duk wanda ya koma halittansa, ya koma cikinsa, ya koma zuwa ga kansa, zai ga cewa yana da zaɓi. Da haka ka ce wai mutum ba shi da zaɓi wani abu ne da ya saba da wujdanin ɗan adam, wani abu ne da ya saba da abun da ɗan adam yake jinsa a samuwansa, wanda kuma abun da mutum yake jinsa a samuwansa, wannan shine mafi girman dalili domin tabbatar da wannan abu, saboda ba wani dalilin da ya fi shi ƙarfi. Don haka wannan ra'ayin su ra'ayi ne da ya saba da wujdanin ɗan adam, ra'ayi ne da ya saba wa samuwan ɗan adam, wani abun da ɗan adam yake jinsa kamar yunwan cikinsa. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, za mu ga cewa wani lokaci abun da zai ƙarfafa maka wannan shi ne, wani lokaci za ka ga abu ya samu a gare ka, ma'ana wani abu da kake so ka aikata ko wani abu da kake so ka bari. Da haka sai kaga kana taraddudi akan kayi ko ka bari. Kaga kenan wannan zai nuna maka cewa kana da zaɓi akan aikin, saboda in baka da zaɓi ba ma'anan tarattubi, ba ma'anan taraddudi a ce kana ƙaulani ko kana waswasi akan wai aikatawa za ka yi ko bari za ka yi, ka tafi ka je wurin nan ko kar ka je, ka karɓi wannan abun da aka bakan ko kar ka karɓa. Wani abun kuma zaka ga ba ƙaulanin da waswasin da kokonton bai tsaya akan kawai na lokaci guda ba, la'alla sai ka je ka yi nazari, la'alla sai ka je ka yi shawara, ka tambayi masana akan wannan ɓangare din, ka tambayi malamai akan abun da ya kamata ka aikata a wannan muhalli din da sauransu da sauransu. Wannan taraddudi akan abubuwa da kokonto da shakka akan abubuwa, yi ko bari, yake ta ƙara tabbatar maka da cewa kenan kana da zaɓi akan ka aikata ko kar ka aikata din. Da baka da zaɓi, ba ma'anan ya zama na cewa kana taraddudi ko kana nazari akan abu. Baka da zaɓi, kawai zaka ga ka aikata ne, shikenan magana ya ƙare. Wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku da yake tabbatar da rashin ingancin wannan magana shine mene? Shine